وتعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن كل من صار على منوالهم واقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To Allah cikin ikonsa da rahamarsa da baiwansa, yau mun shiga rana ta 16 cif cif da fara azumin Ramadan mai albarka, mai daraja, mai kima. Wato yau da gobe ba abin da ta bari, kuma zara ba ta barin dame. Wannan magana haka take. To muna da tambayoyi kamar da aka saba. Bismillah. To kafin ka karanto, wani ya jefo min tambaya. Malam, mutum ne yake sayar da ƙwaya, a'udhu billah, da kayan maye. Wannan an sani, an tabbatar. To sai ya zo wurinmu zai sayi abu wanda shi abin da yake so ya saya a wurinmu abu ne na halal. Misali, yana so ya sayi yadi ko kayan abinci, amma mun san sana shi. To ko ya halatta mu saida mai? Don Allah malam a ba mu amsa. To abun dubawa anan ai shi ne, idan wannan mutumin kun tabbatar kun gamsu da dalilai na yankan shakka da shakku cewa wannan abin da zai saya a wurinku wani ɓangare na taimaka ma harkar sai da ƙwayan shi, in kuna da wannan yaƙin, to haramun ne ku sai da masa. Domin Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwani wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Al-Ma'ida aya ta 2. Amma ku kawai ya zo ciniki ne, khalas, ba ruwanmu da binciken wane ne shi, wannan za ku saida masa. Amma muddin yaƙini ya tabbata gare ku yana son ya sai wannan abun ne saboda haɓaka wancan harkar, to kamar da bayani ya gabata, baya halatta saboda ya riga bayyana gare ku. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malami ne zan tafi umra, sai aka ce da ni da zan fasa tafiya umrar na ɗauki kuɗin na raba a tsakanin al'umma, da na fi samun lada da karɓuwa a wajen Ubangiji. Wannan magana haka take, malam?
To Allah da ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum, can cikin ainihin Bakara aya 196, Allah ce ku cika hajji da umra dan Allah. Da wannan ne wasu ke cewa ashe umra ita ma wajiba ce, dan ya ce wa atimmu. To amma umra ba za ka ba ta hukuncin wajibci kamar hajji ba. Wannan kenan. To sai tambayar, ko shakka babu idan akwai mabukata kusa da kai da suke buƙatar abin kaiwa bakin salati, to gaskiyar magana da ka biya kuɗin umra gara ka sai musu abinci su ci. Ba ma umra ba, har hajji suna cewa al-afwahul ja'i'a aula min al-baitul haram. Ba kuna mayunwata a kauda musu yunwar tafi a kashe kuɗi maɗuɗu a ce an je aikin hajji. Musamman irin aikin hajji da mukan yi wani lokaci, astaghfirullah, sai kaga kamar akwai riya ciki, kamar ban ce riya ba ne, amma kamar kaga aje a zauna a darar tauhid ana ai bana wani bai zo ba, ya shiga kwata. Me kuke na shiga kwata? Ma'ana bai zo bana ba, mu mun saba duk bana sai mun je, ai bana kun ga bai zo ba. To kaga wannan ya kama da ba dan Allah ake yi ba. To wanda ma za ka yi dan Allah, in akwai abin da ya fi shi muhimmanci, musamman hajjin da ba ma na farilla ba ne, ka je ya fi ɗaya, ya fi biyu, ya fi uku, kawai dai ayan an saba ne. To ya kamata mu kiyaye, mu ji tsoron Allah, kada mu abin da haka. Umrar da za ka je, ga makwabcinka misali yana neman kuɗin magani, rai kwakwai mutu kwakwai, Ya kwana 3 bai ci ba, kuma kana da labari ka sani kuma kana da hali. Wa gaskiyar magana, fatawar da ni na rinjayar da ita, zai fi kyau ka ɗauki wannan ka toshe wancan baki mai yunwa da ka je ɗakin Allah mai alfarma, saboda akwai ƙa'idar tartibul aulawiyat. Sun ce amin idza ta'arada al-ahammu wal muhimmu fattaqdimu lil aham. Idan muhimmi da mafi muhimmanci suka haɗu kuma an ce a ɗauki ɗaya, to ka ɗauki mafi muhimmanci. Araftum? Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ƙara lafiya.
Wa iyyakum.
Yake cewa na yi sallah, bayan sallah sai na ɗaga hannu ina addu'a. Abokina sai ya ce da ni bai tabbata a sunna ba. Haka ne?
Ba haka ba ne. Ba shi kenan ba? Tambaya haka ne? Na ce ba haka ba ne. Magana ta ƙare. Tambaya ta gaba. To ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kila ku ce kai malamin shiga cikin duhu ko? Daga hannu a lokacin addu'a manzo Allah bai yi sallallahu alaihi lokacin yaƙin Badar alayhi salatu yana daga hannu har mayafin sai da ya faɗi. Abubakar ya ce ya manzon Allah, Allah ba zai taɓar da kai ba, ya ji addu'arka. Da ma za ka ce da ni shafa hannu a fuska, nan ne kake magana, amma daga hannu da wannan ba ya tabbata a sunna ne. To tunda ba magana kai kan shafawa ba, ba zan ce komai akan wannan ba, an riga amsa tambaya. Amma daga hannu abu ne da ya tabbata a sunna, ka roki Allah ka daga hannu. Ka duba wani hannun naka sifir zero, tsabar talautuwa zuwa ga Allah kenan. Shine Bahaushe ke cewa ka zo min hannu rabbana, in ji Bahaushe. Ka ji Bahaushe ko? Wai ka zo min hannu rabbana. Me yake nufi? Domin idan ka ce rabbana hannunka ba komai ciki. Eh, to tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam mai tambaya yana cewa shine yake neman wata yarinya har aka ce an bashi. Daga baya sai aka aurar da ita ma wani. Babu laifi ya nemi abin da ya kashe?
To ya danganta ga shi wannan abin da ka kashe, menene matsayin shi? A al'adar Bahaushe akwai abin da ake ce masa toshi. Kun san toshi ko? Yawwa, shine kyautar sayan farin jini. Ban sani ko ana toshi a yanzu ba, neman aure irin na zamanin yau ba a yi ko? Amma a da muna 'yan yara ƙanana har akan gaya mana, har ka ga shi mai neman mace yakan je da 'yar takarda da bayro, in ya ba ta kwabo sai ya rubuta kwabo, in ya ba ta taro, in ya ba ta fataka, in ya ba ta nai, waɗannan kuɗaɗe ne na baya, zai rubuta. Yadda ka san tsofaffi suke ɗauko gawayi su zana adashi a jikin bango a da, irin corporate society irin na ƙasar Hausa. To da haka wannan abin da ka ba wadda kake nema da aure ya danganta ga abin da al'adan mutane suka kalle shi. Idan al'adar mutanen da wannan abin ya faru sun ɗauka duk wanda ya ba da wannan toshi ne ba a komawa ta kan shi, to za mu yi aiki da al'adan mutane mu baka fatawa, mu ce da kai wannan abin da ka bayar ba a baka ba shi kenan, ta ci halal. Allah ne bai kaddara matarka ba ce, sai ka yi haƙuri ka je gaba, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Ɗaya kenan. Me dalili? Saboda sun ce al'adatu muhakkamatu, ya ce dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa bihi mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta umura. Al'adar mutane ya ai kamar abin suka ce ma thabata bil adati ka thabit bin nas. Yanzu misali a al'adar Bahaushe ɗaurin aure me yake kawowa? Na'am, me ake kawowa? Goro da halawa. To sai ka ce a kawo maka nasin goro, ai ba za ka samu. Al'ada ce ta mutane kuma ba haramun ba ne.
Sai idan al'ada ta yi kutse cikin shari'a, sai a taka mata birki. Saboda idan al'adar mutane ta nassanta, ta gwada cewa wannan abin da ka bayar na toshi ne, a al'adarmu in an bayar ba a komawa, sai mu ce to kai haƙuri. Ɗaya kenan. Idan kuwa kai da ita kace mata, wance, ga wani abun na baki da sharaɗi in kin zama tawa naki ne, idan ku ban same ki ba za ki biya. Ta ce na yadda wallahi. Shi kenan, sai mu karanta maka al-muslimuna ala shurutihim illa shurutan ahallat al-harama aw harramat al-halal. Saboda da zaran ba bashi ba, sai ta cake masa kwabarsa ta bayar, to shikenan, ga kuɗinka. Kuna ji na biyu kenan. Na uku, mu ɗauke shi a matsayin a kyauta ne. Ita kuma kyauta mai hankali baya komawa kanta ai. Wanda ya ba da kyauta ya ce a maida mai kayansa, to kamar mutum ne ya amai ko kare ya amai ya lashe misali. Mai mutunci ba zai haka ba. Saboda haka ya danganta ga irin yadda muka kalli abin. Amma ni abin da ke gaba ɗaya, idan har ka bata taushi ba baka ba, in zai yiwu kai haƙuri kawai, sai Allah zai baka abin da ya fi wannan. Wannan ɓangaren cikar kamalarka da muruwarka da mutuncinka ne. Har ma za ka samu abin da suke kira sympathy, wato kamar tausayi da jin kai daga danginta, a ce kaga abin da ya mata, amma koko bai ci a bashi ba, wani Allah ya saka mata alkhairi. To kaga wannan yan ba ƙaramin alkhairi ba ne gare ka. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Amin. To addu'o'i, Allah ya biya bukatun alkhairi gaba ɗaya. Mu je ga aya ta 144 mu sake ɗaukanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Ai mun yi jiya. Yawwa, na so mu koma ne saboda ƙarin bayani. Kalmar Allah baya kiran manzon Allah da sunan shi ɓaro-ɓaro Muhammad bai. In kaji Allah ya ce Muhammad, to labari yake bayarwa, ba kiransa yake gaba da gaba ba. Amma Allah yana ce ya Isa, ka gaba da gaba ne. An gane ko? Ya Ibrahim gaba, amma ba ce ya Muhammad gaba da gaba, sai dai ba da labari. Nan dai ce Muhammad manzo ne, ai labari yake ba mu ai. Ban gane ko kun gane ba. Yawwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan suna Muhammad su huɗu Allah ya kira a Qur'ani gaba da gaba. Ga wuri na farko nan. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Muhammad bai kasance ba face manzo ne na Allah. Manzanni sun shuɗe gabaninsa. Amma in dai gaba da gaba ne, sai dai ce ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Da irin wannan ma'abota ilimi suka tattara wato abin da ke ƙara nuna maka hauhawar matsayin manzon Allah sama da sauran annabawa. Suka ce baya kiransa gaba da gaba, mukhataba, yana saye sunan shi. Shi yasa muka sha faɗa, ashe wanda zai zo wai yana yabo annabi yana cewa ya Muhammadu ka kula da ni, wannan ya nuna rashin ladabi ga manzon Allah. Saboda gaba da gaba kana kiran sunansa haka tsingaro zankalkal, ya Muhammadu sa'anka ne? La, Allah da kanshi baya kiransa gaba da gaba, sai dai in labari ne. To kaga jahilci ya sa mutum bai fahimci ma yanda ya kamata ya mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kar ku mai da kiran sunan manzon Allah kamar kiran sa'anninku. Shi da kanshi sayawa yake. Amma inda sunan Muhammad ya zo ƙarar, na ga muku wuri huɗu ne, na kuma ga muku menene labari ne. Wuri na farko suratu ina Ali Imran, aya mai lamba nawa? 144, inda ya ce me?
Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul afa in mata aw qutila. Muhammad bai kasance face manzo ne wanda manzanni sun wuce gabanin shi. To ina wuri na biyu da Allah ya kira Muhammad karara? Na'am, wuri na farko dai inda labari yake bayarwa suratu Ali Imran. Ina wuri na biyu? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Sura mai lamba 30 da nawa, wato uku, Al-Ahzab. Wuri na biyu kenan. Ina wuri na uku? Am والذين آمنوا وعملوا والذين آمنوا الذين كفروا وصدوا عن أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Sura mai lamba 47 aya ta 2 zuwa ta 3 kenan. Kaga wuri na biyu, ina wuri na uku kenan, wuri na nawa kenan? Ina na huɗu? Muhammadur Rasulullah. Sura mai lamba 40 da nawa 8, Suratul Fath. Su ne wuri huɗu wanda gaba da gaba baya kiran su ne sai dai ba da labari saboda girman daraja ɗin. Matsayin ya kai matsayi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kenan. Dangane da wannan wurin zan koma ɗauko muku abin da babban malami Ibn Kathir ya faɗa cikin tafsirinsa. Ya ce, lamman hazama man hazam min al-muslimin yawm Uhud wa qutila man qutil minhum nada shaytan. Ina ɗauko muku nassin maganar Ibn a cikin tafsirinsa. Ya ce lokacin da waɗanda wato suka sami wato karaya a Uhud suka samu, wanda aka kashe aka kashe cikinsu, sai ce nada shaitanu ala inna Muhammadin qad qutil. Sai shaidan sai yayi kuwa, na gaya muku jiya ai. To na son ɗauko magana Ibn Kathir saboda ƙara ƙarfa maganan, ɗauko daga magana ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri magabata, Allah ka ramshe su. Shaidan sai ya kwala kira, ya ce ala inna Muhammadan qad qutil, jama'a an kashe Muhammad. Wani mutum ana ce da shi Ibnu Qami'a, haka shi ya ce. Warja Ibnu Qami'a ila al-mushrikin faqala lahum. Wani kafiri ana ce da shi Ibnu Qami'a, wasu suka ce Ibnu Qami'a, sai kuma gun kafiran Maka sai ce da su qataltu Muhammadan, ai na kashe Muhammad. Haka ya faɗa, kuma magana ta yaɗu. To Ibnu Kathir sai ke cewa wa inna ma kana qad daraba Rasulullah fashajjahu fi rasi. Yace abin da ya faru kawai ya jefi manzala da dutse ne ya masa rotse kawai aka shi, kuma sai kururuwa ai na kashe shi. Saboda Allah Allah suke, haka ya faru. Tunaninsu karensu ya kama zomo ne. Fawaqa'a dhalika fi qulubi kathirin minan nas. Haka din sai shiga zukatan da yawa cikin musulmi cewa manzo Allah dai an kashe shi. Wa ataqadu anna Rasulullahi qad qutil, suka kudce manzo Allah an kashe shi. Wa jawwazu alaihi dhalika, suka ce to ai wannan ya halatta ya faru da manzo Allah, ai abu ne mai yiwuwa don kwantar da hankalinsu. Kaga sun yadda da haka ya faru ne a dalilin labari wanda yake ba na gaskiya ba. Shi yasa mutane su nisanci yada araji labarin kanzon kurege. Suka ce to in ya faru ai illa rasulun, manzo ne ya riga gabata, to amma bai tabbata ba ai. To sai suka ɗauka haka ne yanda Ibnu Kathir ya ɗauko wato qissar kenan. Araftum? Sai suka ce haka ya halatta ya faru in ya faru, kama qassa Allahu an kathirin min al-anbiya alayhi salam. Yace kamar yadda Allah ya ba mu labari annabawa da yawa an kashe su ai. An gane ko? Fa hasala wahanun wa da'fun wa ta'akhkhara 'an al-qitali. Wannan sai ce tunda manzo Allah an kashe shi to shikenan, mu dai kan mun yi rauni, mun ja da baya. Shine wahanun, suka gamu da rauni. To akan haka ne Allah ya saukar da wannan aya. An gane ko? Wannan ita ce maganar Ibn Kathir.
Tayyib. Sai ce ya ci gaba da cewa qala Ibnu Abi Najih an abihi anna rajulan min al-muhajirin marra ala rajul min al-ansar wa huwa yatashahhatu fi damihi. Yace wani mutum ya wuce ya ga wani mutum daga cikin mutanen Madina yana kakarin mutuwa a fagen yaƙi a Badar, ya tashahhad fi damihi. Faqala, sai ce da shi, ya fulan, wane wane, ash'arta anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad qutil? Da gaske ne an kashe manzon Allah? Shi wannan sahabin yana kwance an masa jina-jina, ya tashahhatu, yana kakari, jini na turzurwa daga jikinsa. Faqala al-ansari, wannan mutum Madinan sai ce, in kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam qad qutil faqad ballagh. Yace to in har da gaske an kashe shi, to ya da riga ya yadda sako shikenan, ya yadda saƙon Ubangiji, mu kuma kan abin da ya bar duniya za mu tafi, mu mutun yanda ya mutu. Ka ji ƙarfin imanin fa, ba fa ya tabbatan ba ne, amma ɗauka haka ne. Shi wancan yana kwance yana kakarin fitar rai, amma ba ta jikinsa yake ba, yana a wani hali manzon Allah yake ciki. Kuma ake ba shi labari in ma ya tabbata to ai ba abu ma kana bid'an, ba abu ne sabo ba ai misali. Araftum? Sai ce faqatilu an dinikum, ku je ku ci gaba da yake ku kare addininku. Akan wannan Allah ya saukar da wannan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Malam ya ce wannan rawahu al-Hafiz Abu Bakr al-Baihaqi fil Nubuwa. Al-Baihaqi rawaito wannan hadisi ko wannan athari a cikin Dalailun Nubuwa. Thumma qala ta'ala, sannan Allah ta'ala ya ce, magana Ibn Kathir, munkiran ala man hasala da'af. Allah ya faɗa yana ƙwanƙwasan kan waɗanda suka so su yi rauni ɗin nan. Ya ce afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. To kuma dan an kashe shi ya mutu ko shikenan sai ku juya da baya, ay raja'tumul qahqara, sai ku shafa a takunku. An gane ko? Wa man yanqalib ala aqibihi, duk wanda ya juya da baya akan takunsa ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma Allah zai saka wa masu godiya. Ai alladhina qamu bi ta'atihi wa qatalu an dinihi wattaba'u rasulahu hayyan wa mayyita. Je Ibn Kathir kenan. Waɗanda suka ci gaba da bin manzon Allah, suka yi yaƙi, suka yi gwagwagwa, suka ba addinin kariya, suka bi manzansa yana raye ko da kuma Allah ya karɓi shi. Ibn Kathir ya ci gaba da cewa wa kadhalika thabata fi sihah wal masanid was sunan wa ghayriha min kutub al-islam min turuq muta'addidatin tufidu al-qat'. Wani malamin hadithin Ibn Kathir ya ce kuma ya tabbata cikin as-siha, littattafai ingantattu, da kuma masanid da kuma as-sunan daga cikin littattafan musulunci ta hanyoyi muta'addidatin tufidul qata', hanyoyin da wato take yanke babu shakka ne cewa wannan abin ya faru. Ya ci gaba da cewa wa qad dhukira dhalika fi musnadai shaykhaini Abi Bakr da Umar. Wannan kissa ta fassarar wannan aya wa ma Muhammadu ila rasul an tabbata cikin wato Musnad guda biyu na shehunai guda biyu. Idan ka ce Musnad, kalma ce wadda take da ma'ana guda biyu. Ko dai Musnad a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin da hadisi ke kaiwa ga duniyar karatu. An gane ko? Yawwa, wal musnadul muttasilul isnad min rawi hatta al Mustafa wa lam yabin, inji al Baiquni. To kaga Musnad kenan. Musnad kuma na nufin littafi ne da aka tattara wato ruwayoyi na sahabbai. Wanda ya fi shahara da irin wannan ta'alifi shine Ahmad ibn Hanbal Shaybani. An gane ko? Musnad kenan misali. Zai ce Musnad Shaykhain, Musnad Abubakar da Umar, duk ya jero su misali. To ya ce a cikin wannan wurin, araftun, ya tabbata cewa Sayyidina Abubakar as-Siddiq aqbala ala farasin min maskanihi bis-sunh. Ran da manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, aqbala sai ya tunkaro akan wato wani doki nashi daga gidan shi da ke wani yanki barayi a Madina, ana kiran wurin as-Sunh. Hatta nazala fadakhala Almasjida, ya shiga masallaci, falam yukallimin nasa, bai ce da kowa uffan ba, hatta dakhala ala Aisha fatayammama Rasulullah. Lokacin manzon Allah ya bar duniya, gashi nan a kwance musajjan, ko ka ce mughashan bi thawbi habra, an riga an rufe shi, an lulluɓe shi da bargo. Fakashafa an waji, sai ya buɗe fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma akabba alaihi wa qabbalahu wa baka. Subhanallah, yayi kuka, ya sumbaci fuskar manzon Allah yana kuka, yace: bi abi anta wa ummi, na ba da fansar mahaifina da uwata gare ka ya manzon Allah. Wallahi la yajma'u Allahu alayka mautataini, amma al-mautatu allati kutibat alayka faqad mittaha. Mutuwar da aka faɗa mai cewa kullu nafsin, shikenan magana ta ƙare. To a wannan lokaci ne sahabbai suka sami ɗimuwa da abaucewa, har ƙwaƙwale suka tumanya gabarin ainihin mazauninsu, har ɗayansu na cewa wallahi, sai na Umar kenan, duk wanda ya ce manzon Allah an kashe shi sai na yanke bakin shi, saboda tsananin bugun raɗaɗin mutuwar. To sai na Abubakar shine ya karanta wannan aya: wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Sai ce wallahi kamar ban san ma an saukar da ayan ba sai in ji Sayyidina Umar kenan. Wannan bayanin al-Imam Ibn Kathir ne na ɗauko mana shi a ruwayarsa, magana take mai kyau. Har yake cewa akhbarani Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ya ba mu labari, dan Musayyabi, ɗaya daga cikin manyan limaman tabi'ai, bal ɗaya daga cikin ma masana fiqhun nan guda bakwai a Madina. In aka ce da kai su wane ne al-fuqaha us-sab'a, Sa'id na cikin su ko? Idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin riwayatuhum laysat anil ilmi kharija faqulhum wane ne? Faqulhum Ubaidullah, Urwatu, Qasim, Sa'id, Abu Bakr, Sulaiman kharija. Mahalli shahid Sa'id. So min afqahil fuqaha wa min a'lamin nas, musamman kan ruwayar wato Abu Hurairah. Yace to ya ruwaito cewa Sayyidina Umar yace wallahi ma huwa illa an sami'tu Aba Bakrin talaha fa uqirtu, yani fa duhishtu kenan. Da naji Abubakar ya karanta wannan aya, to kamar ban san Allah saukar da ita ba, sai na fada cikin ɗimuwa, wato hasira ta kai kafata ba za ta ɗauke ni ba, kamar na faɗi a ƙasa. Wannan ke nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai rai ne kamar kowa, kuma wanda ya fi kowane mai rai tsada da daraja da ƙima. Mutum ne ba kamar sauran mutane ba. Shi yasa mutum ba zai yi ɗagawa game da Annabi ba, kada ya yi ainihin wato takasiri kan haƙƙinsa, kuma kada yi mughalat. Malamai na cewa mutane sun kasu gida uku game da manzon Allah: akwai almuqassirun, akwai almughalun, akwai almu'tadilun. Almuqassirun masu yin ƙasa a gwiwa, ko salati ba sa masa, hadha taqsir, ba a sauke haƙƙinsa ba, shine muqassirun kenan. Allah kaka samu cikin su. Waɗanda ba sa ɗaga kai zuwa ga hadisinsa, ra'ayinsu da ƙwaƙwalwarsu kai suke aiki, haula'i muqassirun ya jama'a. Akwai kuma almughalun, masu wuce iyaka, suna da'awar suna son sai su kai shi inda Allah bai ce ba. Ibn al-Qayyim yana cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'al al-haqqayn haqqan wahidan min ghairi tamyiz wala furqan. Kaga halitta haƙƙin Allah ne, bauta ta Allah ce, na'am, da sauransu. To akwai kuma al-mu'tadilun, su ne wato ɗan tsaka-tsaki, ahlus sunna kenan, Allah sun yamu cikin su. Sai suka tara suka saukar da manzon Allah matsayin da Allah ta'ala ya bashi, ba sa taqasiri. Har ɗayansu da an ambace shi sai ga makyarkata ta same shi saboda sanin girman personality ɗin. Malik ibn Anas, wa ma adraka Malik, babban mutum Malik da Shafi'i ke cewa idza dhukira al-ulama fa Malikun an-najm. In an kira malamai to ai Maliku shine flag bearer, hamilur raya. Idan yana karatun hadisin annabi Muwatta, ai a ƙasa yake zama.
Baya zama kujera. Ijlalan li hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Har sun ce baya hawan ma dabba a garin Madina. Yace ni in hau dabba take taka jikin da ke ɗauke da mafi tsarkin jiki. Ya jama'a, ulaika aqwamun zahabu. To haka muke kusa da su wajen kamantawa. Abinda nake cewa, na ɗauko muku wannan ƙarin haske daga tafsirin al'alamatu ibn Kathir ne dangane da wannan aya wadda mun riga mun wuce ta ainihin jiya. Allah ta'ala ya faɗa kamar da muka ji, manzon Allah bai kasance ba face ainihin mutum ne, illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun riga sun shuɗe gabaninsa. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, in to shikenan da zaran ya mutu ko an kashe shi shikenan in qalabtum sai ku juya ku shafa a takunku. To wallahi ku ji, wa man yanqalib ala aqibai, duk wanda ya shafa a taku ya bar karantarwarsa, to wallahi ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma da sannu Allah zai saka ma bayinsa masu godiya. Allahumma ij'alna minash shakirin. Intaqil ila al-ayat taliya.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Zuwa ƙarshen aya mai lamba 145 a cikin wannan sura, suratu Ali Imran. Allah ya ce ai bai dace ba gare a ce ta mutu. Wa ma kana li nafsin an tamuta, ba daidai ba ne. Wannan inkari ne na yiwuwar a ce a mutu kafin ajali yayi. Shine Ibn Kathir ke cewa wa hadhihi al-ayatu fiha tashji'un lil jubana. Wato buga ne ga matsorata. Ya kai matsoraci ka mutu a fagen fama, wayyo fitanka fagen fama ba shine mutuwa ba. An gane ko? Khalid na cewa Ibn al-Walid da ya zo mutuwa ya ce kaito babu gumurzo da ban shiga ba, amma ban samu shahada ba. Wai gane ni Khalid zan mutu kamar jaki a kwance. Sai ce la namat a'yunul jubana, matsorata Allah wadanku. Araftum? To nan Allah ta'ala ke cewa yau ai bai kaddara in manzo Allah ya mutu a fagen fama yanda shi wancan kafiri ke ba, to kuma sai me? Na'am, ma kana bidan fi dhalik. Araftum? Sai Allah ya ce ai bai dace ga kowace rai ta mutu ba fa sai da izinin Allah. Kitaban haza tamyiz, yani abu mumayyiz, rubutaccen al'amari ne, mu'ajjala kuma ajalalle. Akwai al'amrul mu'ajjal bil ayn da kuma al-mu'ajjal bil hamza. Idan ka ce mu'ajjal da an baki, abu wanda aka gaggauta shi kenan. Amma mu'ajjal da alhamza wanda ke da lokaci. Bahaushe in ya ce ajalinsa yayi, me yake nufi? Shi kenan. Ko ba haka ba? Shi yasa Bahaushe bai fiye cewa ajalin ɗaurin aurenka lokaci kaza ba ne, domin shi ajali aurensa mutuwa ne kawai. Hausawiyatan. So kar ka masa magana ajali ne Bahaushe ne. Amma a Qur'ani yani ko da ɗaurin aure ila ajalin musamman ko ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum ila ajalin musamman, ba ajali ya ce ba, to kaka ce ajalin mutuwa ake nufi auren misali. Amma a cikin adabi na Bahaushe in ya ce ajali kamar doka yawanci mutuwa yake nufi. Tayyib, bai dace ga rai ta mutu ba face da izinin Allah a matsayin rubutacciyar doka ce mai ajali ajiyayye. Wa man yurid thawabad dunya, duk wanda ke nufin alawaje irin ta duniya, ladan duniya kawai shikenan khalas, nu'tihi, nu'ti bai ce nu'tihi ba. A Arabiya me yasa haka? Ai asali nu'tihi ne biliya lidilala al-mudari, kamar tunda ya kasance jawabin litalab ne sai aka shafe ya din. Araftum? Wato nu'tihi za mu bashi min ha daga duniya, kuma min da ya ce a nan ba duka ma zai samu ba, saboda min tafidu tab'id ba duka ba ne. Min a Arabiya takan zo a ma'anon haujin guda biyar. Min Takun litab'id, lil bayan, lil bidaya, lil illa, wa hakaza wa hakaza. Saboda haka wanda ainihin yake neman ladan aikin duniya ya je kaza a bashi minha, ai ba kulli ba kenan, daga cikin ita duniyar. Wa mai thawaba al-akhirah nauti minha, haka wanda ke neman ladan lahira shi ma za mu bashi minha. Ko kace minha ɗin nan na bayani ne kawai, ma'ana daga can duniyan nan kuma daga can lahira. To muna roƙon Allah, rabbana atina fid dunya mai wa fil akhirati mai wa qina. Wanne fi a baka a nan mai kyau. An ce mutane sun kasu gida huɗu. Akwai mai fita daga aljanna zuwa aljanna, daga wuta zuwa wuta, daga wuta zuwa aljanna, daga aljanna zuwa wuta. Kun gane karatun? Wa iyak, kun gane karatun? To ku gaya min wanda sani ya ɗaga hannu, wane ne ke fita daga aljanna zuwa aljanna? Na. Kuma aka dace Allah karɓa masa ba? Ya wannan kyakkyawan misali, jazakallah khair. Mutumin da misali Allah ya shimfiɗa masa duniya, kuɗi ba matsalarsa ba ce, masha Allah, lafiyar jiki alhamdulillah, ‘ya'ya ga suna, ba a samu ne? Ana samu. To nan ka iya cewa aljanna duniya ce, sannan kuma ya dace Allah ya yarda da shi, ka nurun ala nur, ya mutu Allah ce je ka aljanna. Ba irin wannan muke so ba? To Allah ka ba mu, amma sai mun yi aiki. Akwai kuma mai fita daga wuta zuwa wuta, a'udhu billah, sharrul khalq. A duniya ya ci ɗan karen wahala, ya ci kwakwa, sannan ya ce shi shine Allahn kanshi da kanshi, ya juya ma Allah baya. Kana nufi dan ya sha wahala sai Allah ya ce shikenan Allah ka sha wahala je ka aljanna? Wallahi na. To kaga wannan shine misalin ya fita daga wuta zuwa wuta, a'udhu billah, Allah kare mu. Akwai mai fita suka ce daga aljanna zuwa wuta, ai kun gane misalin, da mai barin kuma wuta zuwa aljanna. To mu dai mun fi son min aljanna ila aljanna, tare da cewa ita aljanna ɗin nan da kuke ji a duniya dai ta kafiri ce, mumini ya haƙura. To amma akwai jin daɗi an nasbi, relative. Ba ka cewa don mutum na imani kuma zai daɗin rayuwa ba, ya ci mai kyau, sha mai kyau. Araftum? Saboda duk wanda ke nufin wato ainihin alkhairin duniya za mu bashi daga duniyar, in lahira ce ma sannan za a bashi, in ji Allah jalla jalaluhu. Wa sanajis shakirin, da sannan za mu sakawa masu godiya. Jiya na bambance muku tsakanin alhamdu da kuma ashukur. Ashukuru huwa al'amdu tatbiq al'amali, dan ya ce i'malu ala Dawud shukran wa qalil min adi shukur. Araftum? Aya ta gaba.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Wannan ita ce aya mai lamba 146 cikin wannan sura. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, a wata qira'a qutila, amma mafi shahara qatala ma'ahu rabbiyuna kathir. Sautari bari in ɗauko muku daga abin da malam al'allama Nasir Sa'di ya faɗa cikin tafsirinsa At-Taysir. Yace hadha tasliyatu lil mu'minin wa hathun ala liqtida'i bihim wal fi'l ka fi'lihim. An gane ko? Wa anna hadha amrun qad kana mutaqaddima, lam tazal sunnatullahi jariyatan bidhalik. Shikenan. Ma'ana wannan aya kamar tasliya. Menene tasliya? Haƙurƙurtarwa da kwantar da zuciya da rarrashi shine tasliya. Ma'ana ai sautari an samu annabin Allah wanda ribbiyun, tsayayyu dakakkun mabiya Allah tare da shi, sun yaƙi tare da shi, ko ka ce kutul tare da su aka kashe su. Kenan dan ku mu'mine a yaƙin Uhud ga abin da ya faru da ku, an kashe ku. Ai ya ce in yamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum.
Ai ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum kama ta'lamun, ko kama ya'lamun kai, amma kuna kaunan abin da ba sa ƙauna daga Ubangiji. Kenan ba wani abu ne wanda yake abin nan ba, ba sabo ba ne. Kenan ko kai a yau a matsayin ka na mumini ka gamu da wahala da takura da waye da su, kai haƙuri, zai wuce. Mumini imani wallahi ba ƙaramin garkuwa ba ne. Shi yasa muna godiya ga Allah, muna gaya ma duniya ta ji ko adadin masu intihar. Menene intihar? Suicide, kisan kai, mutum ya kashe kanshi da kanshi. Nisba din, percent, nisbal mi'awiyya, an fi samu a ƙasashen kafirai da yawa sama da ƙasashen musulmi. Haka ne? Dalili, a duniyar musulunci muna da imani, mun gode Allah, muna da asiyajul amni. Lokacin da aka yi tsunami 2008 a America, akwai miloniya da gaba ɗaya iyalinsa gaba ɗaya ya dankara musu bindiga suka mutu. Saboda mai? Because of the crash, kudinsa ya kare, dala ta tafi. Ita shi ba zai jure ba. Ina imanin? Ta yi babu aito. A lokacin da za ga ɗan shekara 60 a ƙasar musulmi yana yawo ina da faskare, kuma je ka auna jininsa ka ji shi dimirmir, ba shi da matsala misali. So abin da nake cewa, muna kyakkyawan zato, imani ba ƙaramin kariya ba ne, shi yasa kar ka yi wasa da shi. Araftun? To da haka yani Allah ta'ala ke cewa sautari an samu, malam ya ce wannan tasliya ne. Ma'anan tasliya wato kwantar da hankali ga muminai da kuma kwadaitar da mutane a yi koyi da magabata in aka samu hali a cikin hali na kuntata da sauransu. Idan ka samu kunci, karanta littafin Allah, yau ta istighfari, ka kuma tuhumi kanka, kila kai ma tsayuwarka akan ya Allah ne ka kauce hanya. La'alla Allah ya jarrabe ka da wannan, la'allaka tarji' ila rabbika wa malik wa khaliqik. Araftum? Saboda haka malam ke cewa hadhihi tasliya lil mu'minin wa hathun ala liqtibihim, dan ai koyi da su. Sai ya ce sautari an sha samu annabi tare da shi bayan Allah rantsatsu da kakku akan bin Allah masu yawa sun shiga sahu sun yaƙi tare da wannan annabi. Fama wahanu, ba su yi rauni ba. Kaga wannan yabo ne. Lima asabahum, saboda abin da ya same su na karyewa da rauni, ma wahanu. Sai ce wala tahinu wala tahzanu, ba su yi rauni ba akan daga kan hanyar Ubangiji. Wa ma da'ufu, ba su kuma marerece ba. Wa mastakanu, ba su yi ƙasa a guyo ba. Wato kalmomi ne da duk suna goyon bayan juna. Alwahanu wa daf wal istikana bi ma'ani, an gane, suna da ma'anoni mutadakhila masu shiga juna. Araftum? Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Kenan ashe haƙuri ne. Menene haƙuri? Suka ce haƙuri yani hamlun nafsi alal makarih ibtigha'a mardatillah. Wato ka ɗauki kanka ka ɗora ta kan abin da ran ba ta so, tunda dai Allah yana so. Haƙuri kenan. Hamlun nafsi alal makarih ibtigha'a mardatillah. In ba dan wannan kaidi ba, ta yi da ba haƙuri ba ne. Saboda mutum zai je ɓarawo, sata, ga shi dai wahala, baya so. Amma ba za ka ce haƙuri ba ne, haƙurin banza ne. To in ma ya misali, tunda Allah baya so. Kuma haƙuri, akwai haƙuri kan bin Allah, akwai haƙuri gabarin saɓon Allah, suka ce shine mafi muhimmanci. Akwai haƙuri kuma kan bala'i da jaraba ta Ubangiji. Allah ya tara mana su gaba ɗaya. Aya ta gaba, malam.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا إلى آخر الآية. Ba wani zance suke da shi ba, ba abin da suke maimaitawa bayan wancan abin ya same su, face suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ka gafarta mana zunubanmu. Ka duba fa, a yaƙi suka fita, suka gamu da kayewa, ko ka ce kaye, kaga aya yaƙin Uhud ne ai, ko kuwa? Duk da haka amma suke cewa Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da shishiginmu da ɓannar da muka yi cikin al'amuranmu, wa thabbita aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu. Wansurna 'alal qaumil kafirin, Allah ka taimake mu akan mutane masu ainihin kafirci. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ke cewa ay lam yakul lahum hijjirun illa dhalik. Shi haka ya faɗa abun, ma'ana ba su da hijjir, wato in ka ji wata magana ko wani amo, ba su da wani amo da ke nuna halin da ya faru ga su illa wannan kalma. Ashe mumini da zaran ya gamu da damuwa ba tsaki zai yi ko faɗa wani dalili, a ka tuna Ubangijinka. Ya ce ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farij Allah idza ibtulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu al balwa huwa Allah wallahi ma laka ghayru Allah min ahadin fa hasbuka Allah fi kullin laka Allah. Idan aka jarrabe ka, kai haƙuri, Allah ya ishe ka. Za ga wato ainihin farajun qarib. Amma in baka yi haƙuri ba, abin da Allah ya rubuta dai baka yi saka kawo da shi ba, sai mutum ya zama can kace kare, ba tsuntsu ba tarko, babu lada, ga kuma raɗaɗi na bugun masifa. To akan me? Allah ya kare mu ya tsare mu. Aya ta gaba.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Fa'atahumullahu thawaba ad-dunya, ka duba, sai ce wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Sai Allah ya ba su fa, wannan faguje ta mece ce? Ɗaliban Arabiya, na sha faɗa position ɗin Ƙur'ani a kiyaye, kada raba ƙafa biyu a sa Ƙur'ani a tsakiya. Barakallahu fikum. Alfa'u huna lisabab wala litta'qib, yani aqiba dhalika ko kace sababa dhalik. Ni duk aurena in kace ta'qibiyya ne, sababiyya ne, ma'ana ɗaya ne. Fa a dalilin haka sai Allah ya ba su lada irin na duniya wa husna thawabil akhirah, da kuma ainihin mai kyau, ka duba, na daga ladan lahira. Me yasa a ladan duniya ba a ce husna ba misali, tare da ana samun mai kyau a duniya? Eh, saboda rinjayata da Allahu alam, mafi kyawo ai shine ladan mai lahira, saboda duniya ai mai karewa ne, ko kuwa na duniya zai yanke, a baka tsawon rai, a baka dukiya, duk abin da aka baka in wannan gidan ne wallahi zai kare. Amma ita kuma lahira alkhairin ta baya yankewa. Allah ka ba mu. Allah yana son masu kyautatawa, masu ihsani. Ihsani muhimmin abu ne, ko dabbar gidanka ne kake mata ihsani za ta soka, ballantana mutum. Yace ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum latalama malaka al-insana ihsanu. Kyautatawa mutane sai ka mallake zakatansu. Sautari an sha samu ihsani ya mamaye zuciyar mutane. Allahumma ja'alna minal muhsinin. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Aya mai lamba 149 kenan cikin sura mai lamba 3, Ali Imran. Qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Na sha gaya muku a wannan majalisi har ma lokacin tafsirin mu na sati-sati a wannan masallacin Juma'a, ba lokacin Ramadan ba, cewa idan ka ji ya ayyuhal ladhina amanu, wani sahabi ne ya ce ina rabbaka yunadik, Abdullah ibn Madalla al-Hudhali. Kuma suka ce duk inda ka ji ya ayyuhal ladhina amanu a Qur'ani, to sahabbai ake nufi da su farko tukun asalatan. To ba haka ba ne? Ta hanyar asali yau ai mu yan bibaya ne ai mu. As-sahabatu humul mukhatabuna asalatan wa nahnu mukhatabuna taba'an. Domin lokacin da Allah ya ce allazina, kai kana wurin lokacin, kana wurin, to ashe mu mun ci albarkaci ne kawai. To madalla ko da cin wannan albarka din. Ashe waɗanda Allah ya kalle su ya kira su da sunan imani, mafi girman suna, haba jama'a, ai ko kara ka musu ko balantana sakin baki mara kyau a kansu, tir da halaka bayan shirya. Ya ku waɗanda suka yi imani, In tuti'u alladhina kafaru, in kuka bi waɗanda suka kafirce, to ga abin da zai biyo ba, yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Za su mayar da ku, an gane ko, akan sawunku, su juyar da ku gabarin imani, ku taɓe, ku zama arna, sai ku waye gari khasirin, rubusassu. Na sha gaya muku, rubushi ya fi hasara muni a Hausa. In ba ka ba sai ka ce hasarar aiko. Saboda in ka ce wane ya gamu da rubushi, wato hasara kan hasara kan hasara kenan, rubusassu kenan. Ibn Kathir na cewa, ya ce yuhadhdhiru ta'ala rahmatullahi alai, yuhadhdhiru ta'ala ibadahu almu'minina an ta'ati alkafirin wal munafiqin, fa inna ta'atahum turithu, ko kace tuwarithu rada fi dunya wal akhirah. Saboda biyar kafirai da munafikai kan gadar da arrada, shine juya baya ga barin Ubangiji. Wannan haka abu yake, saboda idan ka bi kafiri to zai ja ka. Da haka suka ce abokin gaban mutum abu uku ne. Araftum? Farko rai. Saboda me? Wa ma ubarri'u menene? Inna an-nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafur rahim. Can cikin suratu Yusuf aya mai lamba 53. To kenan an-nafs takan ba da umarni. Shi yasa ce wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima. In ji mai ina ji mimiya cewa ka saba marai da shaidan, kai baran-baran da su, za ta ja ka zuwa gaba daidai ba, saboda hiya ammara. To babban abokin gama, shi yasa kana da rigima sosai a kirjinka, sai ka ja ta ja ka. Dan ya ce wani hannafsa ɗaya kenan. Na biyu, abokin gaba na biyu shaidan. Shi kuma sai idan ka sallama mai. Domin a cikin sura mai lamba 14 aya mai lamba 22, ai kaga yana cewa wa qala ash-shaytanu lamma udil amr inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum me aha. Saboda haka sai ce fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Suratu Ibrahim. Shine suka ce shedan zai yi lacca wata ran a jahannama. Tir Allah kiyashe mu. Shedan zai ce a yau Allah ya muku alƙawarin gaskiya kuma ya cika muku. Ni na muku na dodorido na ƙarya, kun bi ni. Ok, ina da ikon tankwarawa ne akan ku, kiran ku ne waswasi kuka bi ni. Yace kai ku tsaya, fala talumuni, kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ma'ana bi musrikhikum, ni ba zan taimaka muku ba, ku taimaka mini ba. Sai Allah ta'ala ce azzalimai suna da azaba. To kenan mu kiyaye shedan, shine abokin gaba na biyu. Wannan mugun abokin gaba da ba ma ganin shi, saboda innahu yarakum wa qabil. To sai malam ya ce to Allah da ke ganin sa muna neman kariyarsa daga sharrin shi. Abokin gaba na uku wanda shine mahallin shahid a nan, miyagun abokane. Mutum yayi aboki da kafiri da munafiki. Misali, haramun ne kai ciniki da kafiri? La. Laifi ne ku zo na aji ɗaya a matsayin classmate? La. Matsalar ita ce nau'iyar alaƙarka da shi. Ka ɗabi sirrin musulmi ka kai musu, ba ka da waɗanda kake so sai su. To nan ne mushkilar. Araftum? To shine hikimar koro muku wannan. To nan ana samun abokin gaba na uku, irin abokin da ka riƙe. Da haka Allah ta'ala ce mi ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka bi waɗanda suka kafirce, to za su tankwafar da ku, tankwafarwa ko bauɗarwa ko wance kalar da ku akan diga-digan kuma na za su ku yi ridda. Fatankalibu, sai ku juya da baya, khasirin, kuna hasararru, ko ka ce rubusassu kamar da na gaya muku ɗazu. Lokaci yayi? Na'am? To, lokaci yayi, muna da ragon kila minti 5. A shugaban majalisar malamai na mai girma a Sheikh Al'allama Ibrahim Khalil hafizahullah tabaraka wa ta'ala Ya kawo wannan majalisi albarka. Allah ya ƙara malaman lafiya da tsawon rai da aiki na alkhairi. Da haka kun sani shine shugaban majalisar mu na malamai na arewa maso yamma gaba ɗaya, wanda tarqiya ce Allah ya bashi. To da haka za mu so malam ya ce da mu wasu kalmomi da jama'a za ta amfana, ko ba shi ainihin speaker. Barakallahu fikum. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Ban abin farin ciki shine babu wani abin tsoro ko fargaba ko tashin hankali akan wannan addini na musulunci da kuma rayuwar musulmi, saboda muka dubi wannan masallaci matasa ne a cikinsa, kuma duk inda ka je ake sallar tarawihi ko ake karatun tafsiri za ka ga dai matasa ne. Don haka wannan ya nuna cewar akwai kyakkyawan mustaqbal. Da haka babu wani jin tsoro game da wannan addini, kamar yadda babu wani jin tsoro game da al'ummar musulmi. Sai dai abu na biyu da za a faɗa shi ne, kowane ɗaya daga cikinku akwai abubuwa guda uku da ya zama wajibi ya sani daga bayanan da shehi ya yi, cewa kowane ɗaya daga cikinku akwai ni'imar da Allah ya yi masa. Wannan ni'imar da Allah ya masa, kowa ya san irin alherin da Allah ya masa. To me ya yi saboda ya gode wa Allah kan wannan alheri da Allah ya masa? Kowane mutum akwai wata ni'ima da Allah ya masa wadda ya san wannan ni'ima ce ko ba a gaya masa ba. Ka ɗauki maganar rai ko lafiya. Kowane ɗaya daga cikinku akwai wani abu da Allah ya yi masa wanda yake da zai zauna ya yi tunani, to zai ga cewa wata ni'ima ce babba da Allah ya masa. Ko kasancewar ya saurari Alkur'ani ya ji tafsiri, wannan ni'ima ce babba. Ya sa'a ma ya zama cikin waɗanda suke bin Allah, ni'ima ce babba. Ya sa'a ma ya zama cikin mutanen da za su je su ji alheri, ni'ima ce babba. To amma akwai wata ni'ima wadda kai kanka za ka iya saninta. Kowane ɗaya daga cikinku akwai ni'imar da zai duba, to me yayi wa Allah akan wannan ni'imar da ya masa? Abu na biyu shine kowannenku idan bai zama mai taimakawa wajen warware wata matsala da ta damu al'ummarsa ba, to shi ma kansa matsala ne a cikin al'umma. Daga kowane mutum idan ya zama na cewa baya yin tunanin da zai bayar da wata gudunmuwa da za ta warware wata matsala ko kuma kau da wata matsala ko hana wata matsala a rayuwarsa, to shi ma matsala ne. Wannan kuma za ka dubi wannan ƙasa ta Najeriya da babu irin ta a duniya. To ba ƙaramin baiwa Allah ya yi maka ba da ya zaɓe ka ka zama ɗan Najeriya. To wanda irin abu kai domin ka taimaki Najeriya, kai ka ji daɗin rayuwarta, wani kama ya ji daɗin rayuwarta. Kai baka san alherin da Allah ya wa Najeriya ba, amma wanda ya zo daga wani wuri to shi ya san abin da ya samu. Abu na uku, kowannen ku ya yi tunani idan ya mutu me yake so a tuna shi da shi. Kowannen ku idan ya mutu me zai so a ce in yana lahira mutane su faɗa a kansa? Salamu alaikum.
To kun dai ji bayanan Sheikh Malami Al'allama Sheikh Ibrahim Khalil, Allah ya ƙara lafiya da tsawon rai mai amfani, al'umma su ci gaba da amfana da baiwar da Allah ya yi maka. Ba wani ƙarin bayani. Khitamuhu misk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.